Shi ya zo yana gaya min cewa ya ɗauke ta ya kai ta wani gida. Ke kuma tare kuke da ita, ‘'yar uwarki ce, ɗakin ku ɗaya. Kina gaya min cewar har ya zo ya aure ki, baki san komai a kai ba.
Ni mace ce mai zafin kishi, musamman ɓangaren abin da nake so.
Don't tell me this.
Me kike ce min akan abin da kika aikata?
Ban tabbatar da cewa ina son ki ba sai yanzu da na ji wannan kalmar ta fito daga bakinki.
Ka san ina da masoyi.
Jiya ka da gidan nan 12, yanzu kuma ka ƙara cewa wani wai fita za ka yi? Ko ka manta cewa ni amarya ce?
Ba zan taɓa yarda da kai da mace ba.
Faɗuwa ce ta zo daidai da zama.
Na kirkiro zance na zo ga ɗan raka, na kankaro girma na sa cikin jaka, na tattaro yarda duk na mallaka, na bijiro ƙauna na baki turika, soyayya kin bani na wakin saka zuciya, shi ne ya sa duk wuya daɗi ba zan barki ba.
Daren jiya mai yabba kyauta shi yake takaici, miji da mata baya ko kusanci, ka kau da cuta ka yi min karamci, a rai ka kwanta kai na baiwa yanci, taron maza in ka fito ciki ba zan gansu ba, jarumta karkata kai da ban ga tamkar ka ba.
Daren jiya, jiya, jiya.
Eh, daren jiya, jiya, jiya.
Ya za ku nemi ku dinga raina min hankali ne?
Ashe akwai wani ƙudiri da ke cikin zuciyarka har yanzu kenan.
Kunnuwana ba za su taɓa jure rashin jin muryarki ba, balantana har ta kai ga rabuwa.
Mr. Lover Lover.
Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi dare, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishadi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Ni za ka yanka?
Izuwa waƙoƙi.
Ba na yin kare, sana'a ta akwai tsari, jama'a mu rage buri da
Ga fina-finan Hausa.
Zuwa yau. Abu Hassan ne da jama'arsa. Ka ce wanda baya kishin ƙasa kenan, wanda kuma bai ɗauki rayuwar ɗan adam a bakin komai.
Gajerun wasannin barkwanci.
Ni a area nan ba. To ni ne shugaba ne.
Ba shi kuɗin shi. Ba shi kuɗin shi
Na nawa na ce?
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Assalamu alaikum. Da wa nake magana?
Kana magana da wacce tafi kowa son ka a duniya. Kuma kar kai mamakin jin hakan.
Aiko mamaki ya zama dole. Ya za ki kira ni cikin irin wannan dare a lokacin da nake wajen iyalina, kuma ki riƙa gaya min wata magana da bata yi kama da ta mai hankali ba?
Ina so ka sani cewa ina son ka sosai, kuma ba zan taɓa iya daina son ka ba.
Aiko ya zama dole ki daina, don zan iya maganin ki ta kowanne yanayi. Kuma ina so ki sani, daga yau kar ki sake kiran wannan wayar. Idan kika sake kira, kowace iri ce ki, zan nemo ki kuma zan yi maganin ki.
Ci gaba da magana da ita.
Yara kana ƙoƙarin ka kashe waya.
Kin ga.
Dan kana kusa da ni sai ka guji masoyiyarka?
Amma kin san dai tsakanina da ke babu wata magana ta rashin gaskiya.
Na, ai gashi na gani.
Waya. Inna lillahi. Waya ce aka kira ni a daren nan. Ban san wace ce ba, in kin kula tambayar da nake daga ina take.
Gaskiya ban yi mamaki ba. Ko in ce ka bani mamaki. Ashe bayan ni akwai wacce zaka iya waya da ita?
Yanzu baki yadda da dukkan bayan a kin ga.
To, alhamdulillah, yanzu dai babu matsala. Insha Allah bi kudrati she's normal. Ya sauka. Zan so in ganka a office ɗina da Allah.
To zan zo yanzu likita.
All right.
Zan zo. Madalla. Ina jin ka likita.
Ba magana kana jina ba ne Anas. Zuciyar matarka yana cikin haɗari matuƙar gaske.
Yanzu me abin yi?
Anas, shi yasa na kirawo ka nan, nake son mu tattauna da kai saboda an faɗa maka yadda za a yi. Idan aka kiyaye abubuwan da zan faɗi yanzu, to insha Allahu za a iya samun nasara wajen magance matsalolin da suke damunta.
Kuma idan aka kiyaye za ta zauna cikin ƙoshin lafiya likita?
Ƙwarai da gaske. Za ta samu lafiya, amma fa saɓanin haka Anas, ina mai tabbatar maka idan har hakan ya ƙara kasancewa, to za ta iya rasa rayuwarta.
Ina yini?
Ah, Na'ima, ina gajiya? Lafiya lau. Yawa, sannu.
Sorry, Asma'u ta kira ni ta ce min kana waje ko?
Eh, gaskiya ne.
Ok, ta ba damuwa, ai zaka iya ƙarasa sai in kawo maka makullin.
A'a, ai ba sai kin wahalar da kanki ba. In kika ban makullin saboda in na gama yanzu zan fita kuma zan je in ɗauko ta ne kawai.
Ok, to shikenan, babu damuwa, to gashi.
Yawa, to na gode ko?
Ce da godiya.
Yawa, to Yawa, wurin kuma.
Na gode sosai. Ok, to.
Ina wuni?
Yawa, lafiya alhamdulillah. Yawa, sannu. To na gode ko?
To a ba damuwa wallahi, ni ce da godiya.
Yawa, madalla.
Kin ga wannan mutumin da kika gan shi yanzu? To in gaya miki Hauwa, duk duniya ba mu wani namijin da nake so irinsa.
Ƙawata, kina burge ni kuma kina bani dariya. Kuma ya san kina yi?
Bai sani ba, amma wallahi duk inda zan shiga duniyan nan sai na shiga, kuma sai na ga ya zama mallakata.
Ban gane ba, me kike nufi da sai ya zama mallakarki?
Ina nufin sai ya zama mijina.
Ta yaya za ki zama mata a gare ni? Kin damu rayuwata. Kin hana ni zaman lafiya a cikin rayuwata. Kin hana ni zaman lafiya da iyalina. Ki sani cewa kina zalunta ta kuma Allah ba zai baki ba. Tar da wannan zuciya taki wacce ta zama min gagarumin matsala a cikin rayuwata.
Wacce irin matsala a rayuwa? Ai kana da hanyar da za ka magance ta.
Kamar wacce hanya kake gani zan bi don maganin wannan abu?
Ai mu fara saninta. Ka yi ƙoƙari ne ku haɗu da ita ido da ido. Nan ne za mu iya magance wannan matsalar, musamman wace ce ita.
Ni babban abin da yake damuna, kada ta kira ni a gaban matata. Domin idan ta kira ni a gaban matata, na tabbata sakamakon ba zai kyau ba.
Idan muka gano wace ce ita, wannan matsalar mai sauƙi ne.
Shikenan, kamar yadda ka ba da shawara zan yi ƙoƙari mu haɗu da ita.
Za ta iya rasa rayuwarta yaya?
Haka likitan ya faɗa. Amma za mu iya ƙoƙarinmu don ganin hakan ba ta kasance ba.
Mufida, zuba mu ruwa in sha.
Amma zan so ki daure ki ɗan ci wani abu ko? Domin cin wani abu shine zai baki dama ki sha magani. Bai kamata ki ta shan ruwa ba tare da kin ci wani abu ba.
Ba zan iya cin komai yanzu ba sai dai zuwa anjima.
Anya Mufida, kina aikin ki yadda ya kamata kuwa?
A'a yaya, menene kuma ban yi ba?
Ya kamata a ce yadda ta ce ba za ta ci abincin nan ba, ki duk abin da za ki yi sai kin ga ta ci. Wannan shine aikin da Umma ta turo ki ki. Amma yanzu gashi ta ce ba za ta ci ba kuma kina kallon ta. To kamata ya a ce kin yi dabarunki na kula da ita da kike, ki sa ta ta ci.
To ai yaya, ba anti kaɗai aka ce na zo na kula da ita ba, har kai kanka.
Kula da ni ina tabbatar miki sai dai tawan. Saboda kula da ni babban aiki ne. Ina ganin kamar zai miki yawa, Mufida.
To ai yanzu ita ba ta da lafiya.
Eh, duk da ba ta da lafiya, tana daga kwancen nan da ya ganta take kula da ni. Ko dan kin ganta a kwance zato kike kawai a kwancen take. Tana kula da ni sosai. Ni in fita ana jira na, kai wannan jaka na ce a daina kai min ita lungu. To, bismillah. Ni zan fita. To Allah ya ƙara sauƙi.
Ka kawo na kai maka.
Idan kika fita a gunwa na bar tawan?
To ai yaya, zan dawo na kula da ita, kawai ka kawo.
A'a, yanzu in kika fita kan ki dawo, ita da wa za ta zauna? Gara dai ki zauna ki ci gaba da kulan min da ita ko?
Ka kawo.
To kan gwale ki. Ha, kai. Rakiya, rakiya, rakiya. To, an zo.
Yaya, gashi.
To, ni na yadda an kula da ni bayan an rako ni ko an haɗa da an kula da ni ko? To yanzu abin da ya rage miki, Mufida, sai ki koma ki je ki kula mun kuma da matata.
Ah, to ai yaya na manta baka bani kuɗin cefane ba.
Ki ji ya, kuɗin cefanen ma ke zan ba?
Ah, to yaya wa ya kamata ka ba? Ai ni ya kamata ka ba tunda ni nake kula da gidan, nake kula da mutanen gidan.
Gaskiya Mufida, rigimar ki tana da yawa. To ai ba ni da labarin kuɗin cefane ya da hannunki. To ni dai na riga na ba matata kuɗin cefane a ciki.
Ah, ka bata? To shikenan.
A tun yaushe.
Ai ni nake girkin ko? To ka sa a cikin ranka ba za ka ci abinci mai daɗi ba.
To tun da haka ne, ni kuma zan sa a raina zan ciko cikina a waje kafin dawo gida.
Aha, to ya haƙuri yaya.
To in ba daɗi ba in kika cinye naki sai gida ki cinye nawa, ni zan ciwo a waje.
A'a, yaya kakkai latti, ya kamata ka tafi.
To maza koma ki kula min da ita.
To shikenan, sai ka dawo.
To.
Bye bye.
To alhamdulillahi, jiki ya yi sauƙi. Don haka sai ki daina saka damuwa a cikin ranki. Kin dai ga irin halin da ke shiga.
Ma ai ɗazu ma ya Anas muka yi magana da shi, ya ce sun yi magana da likita. In dai bata bar wannan halin da take ba, za ta iya rasa ranta.
To kin dai ji. Saboda haka sai ki kiyaye.
Insha Allah zan kiyaye faruwar hakan nan gaba.
To tun da kin ji sauƙi, kin ga Mufida sai ta tattara kayanta ta koma gida. Dama ta zo ta zauna ne kafin ki ɗan samu ƙwarin jikinki.
Haba Umma, ta koma gida, kin san mun riga mun shaƙu da ita, dan Allah ki bar ta ta zauna a nan.
To Asama'u, ko da ni na batta, ai kin san babanku ba lalle ya batta ba ko?
Haka ne, in dai ke kin yadda ai shi ma zai yadda.
Asiri.
In kika zo ba kya daɗewa sai kice za ki koma. Ni ma zan rama ai. Wallahi.
To, ta yaya kike ganin zai amince da ke?
Jikina yana bani duk ranar da na bayyana masa kaina to babu makowa zai amince.
Wallahi kina bani mamaki.
Kamar ya?
Ta yaya zaki ki ce zai amince da ke bayan har yanzu ke kike kiɗin ke kike rawarki?
Kin ga Hauwa, lokaci yayi da ya kamata na daina wannan maganar da ke. Dan ni wallahi ban ga alama za ki fahimce ni ba har yanzu. Mu je raka ki.
To Allah ya baki haƙuri don na ga har yanzu da halamun ke ma ba za ki fahimce ni ba.
Amma mu je. Ke ma ba za ki fahimce ni ba saboda maganar ki tana ɓata min rai. Mu je.
Allah ya baki haƙuri.
Eh, mu je, mu je, mu je.
Assalamu alaikum.
Kai ma amincin Allah ya tabbata a gare ka. Ya abin alfaharin zuciyata.
Wai dan Allah, dan Allah ba za ki ƙyale rayuwata ta sarara ba? Yaushe za ki ƙyale ni na huta da wannan abin da nake fama da shi? Kin dame ni. Me kike so a wajena ne?
Ta yaya zan rabu da kai? A gaskiya ba zan iya ba. Ka sani ina son ka, kuma ba zan taɓa rayuwa ba tare da kai ba.
To kin ga, yanzu da mitan wannan abu a waya, ana ta kace na ce, ya za a yi mu haɗu ne mu ga juna sai mu yi magana. Ya kamata ma in san da wa nake magana ko?
Alhamdulillahi, wannan ita ce rana da nake roƙon Allah ya nuna min.
To shi kenan. A ina ya kamata mu haɗu kenan?
Ai ba sai na wahalar da kai ba. Ka bani lokaci da zan same ka a ofis, ni sai na zo.
Kina so ki ce kin san ofis ina ne?
Har gidanka ma na sani. Ai babu wani abu naka da ban san shi ba. Don haka, ka bani lokaci kawai. Za ka gani na zo zan same ka.
To shi kenan. Mu haɗu gobe ƙarfe 3 na yamma. Assalamu alaikum. Ka mutumin nan. To irin wannan waya a cikin dare ko ta samu ne? Kai dai ka cika son yawan canza layuka. To ba matsala, zan saving ɗinsa in ya so sai mu haɗu da safe ko? Yauwa, to na gode. Ashe Mujahid ne, wai sabon layinsa da ya sake shi ne ya bugo yake gayan na saving.
Ni kam anya lafiya na ga kafin ka ɗaga wayan kamar wani abu yana faruwa.
Ka ji ai, ka ji ai, ka ji ai. Ku matsalar ku kenan. Komanku zargi. Yanzu ni da na riƙe carbi na ina addu'a. Dan Allah kina bayana, fuskata na nan na fuskanci alƙibla. Amma kina maganar wai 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 sai da na dibi dibi sannan na ɗau waya.
To daga tambaya, ai kai ma ka fi kowa sanin cewa ban zargin ka.
Eh to, ke da dama dama dai wani lokaci. Amma dai da Allah kawai dai ni wannan abun ma ni ki daina alaƙanta ni da wani abun zargi dan Allah. Kin ji?
Ba wani zancen zargi, daga tambaya ni ban sani ba. Ina son san wane ne ya kira ka, ai yana da kyau.
Mujahid ne ya kira ba wani ba ne. Kin ga za ki katse ni. Ina ta ƙoƙari ke ma in ɗan jefa ki a addu'an nan.
Daga tambaya me ya zafi?
Assalamu.
Ranka ya daɗe, ka yi baƙuwa a waje.
Baƙuwa kuma?
Eh.
Ta ce ni take nema?
Eh, ranka ya daɗe.
Ce ne mata ta shigo.
Ok, sir.
Mufida,
Na'am yaya.
lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau yaya.
To ai na yi mamakin ganin ki ne a ofis ɗina a yanzu. Ko wani abu ne ya faru a gida?
Babu wani abu. Na zo ne kamar yadda na maka alƙawari ƙarfe 3 zan zo. Yanzu na zo.
Mufida, kina nufin ke ce wacce yake kira na a waya? Wannan wani irin wasa ne? Ko ya yake ce ta ce ki gwada ni? To kin ga, idan ma gwada ni kuka yi ne, to kin ga da yadda nake. Sai ki je ki gaya mata ki ce da kika gwada ni ba a samu nasara ba.
Yaya, wallahi ba gwadawa ta sa in gwada ka ba.
Kin san me yake faɗa kuwa, Mufida?
Ni ma haka na tsinci kaina. Kuma wallahi tallahi ya idan baka so ni ba gab nake da rasa rayuwata.
Ko kin manta da wa yake magana? Ni ne Anas mijin yayaki. Kin manta ne?
Yaya, ban manta ba. Amma ni ma haka na tsinci kaina.
Wa iyazu billahi. Mufida, kin san abin da yake faɗa kuwa?
Yaya, dan Allah dan Annabi ka taimake ni.
To da alama kanki akwai matsala. Wannan cikin kwakwalwar taki akwai matsala. Dan ba ta yi kama da abin da ya shafi hankali ba. Kar ki sake in ƙara jin wannan magana. Sai ka ce a garin mahaukata?
Wallahi tallahi yaya, gab nake da rasa rayuwata, dan Allah ka taimake.
Ke! Rufe min baki. Tashi ki fita ki bar min waje. Bace min daga nan. Fita min daga ofis. Za ki fita ko ba ki fita ba? Ba na so in ƙara jin komai. Fita! Fita mana!
Ƙanwar mata ta ce kan suna ta ɗimauce, yayarta tana kwance tausayi bai tasiri ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan zamani, wannan zamani, Allah ka iya mana.
Lafiya? Mufida? Me ya faru?
Ba komai Umma.
Kamar ya ba komai, ki zo kina kuka kuma in tambaye ki ce mun ba komai.
Umma, na ce miki ba wani abu.
Faɗa kai da ita Asama'u?
Umma, ba mu faɗa da Anta Asma'u ba, ba abin da ta
To, shikenan ba wani abu. Bari ni zan kira Asama'u sai ta gaya min ita me ya faru. Tashi ki shiga ciki. Shiga ciki. A'a. Ikon Allah. To Allah ya yi miki.
To sa miki shirin ki ma ko za ki sa na kanki? To bari in sa hannu biyu ko? Yawa. Wato duk wanda ya yi sa'ar mata irinki to ya cancanci a mashi barka, a masa munna, a kuma abin nan ɗinsa.
To.
Da Allah kafin ki fara, akwai wasu takardu da nake so zan fita da su yanzu. Don musamman fitar da zan yanzu su zan kai. Amma ina ta kokwanton inda na aje takardar nan. Kamar ke na baki ajiye mun su ko?
Ok, suna nan. Ɗauko su ne?
Da Allah ɗauko mun su tukuna. Salamu alaikum.
Ga shi ko? Shi ne ko?
Yawwa.
Ka san na akwai ni da iya ajiya ai.
Yawwa tawan. Wato, so da yawa ina ƙara son ki ne saboda yadda kike kula min da kayana bayan kin kula da ni, ki kuma kula da duk wani abu da na zo da shi na ajiye a gidan nan. Wannan yana nuna alama na tsantsar soyayya da mace take wa mijinta, ta kula da shi, ta kula da kayansa, ta kula da dukkan wani lamuransa. A zahirin gaskiya a wannan ɓangare na baki 95 a cikin 100.
Kashi Ban kai 100 ba har yanzu.
A'a, ina tabbatar miki a hankali za ki cike 100.
To na gode.
Ni fa na ji kamar an buɗe ƙyaure.
Ina wuni?
Na gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya mai jiki kuma?
Alhamdulillah da sauƙi.
Wallahi Umma, babu wani saɓani da ya shiga tsakanina da Mufida.
To wannan yarinyar ko dai ta haɗu da shafa aljanu ne a Sama'u?
Wallahi kin ga Umma, ni ma abin yana bani mamaki kuma gashi abin ya dame ni.
Mahaifin kuma ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ta gaya masa abin da yake faruwa, amma ta ce masa ba komai.
To yanzu ina Mufidan take?
Tana cikin ɗakinta, tana nan tana ta kuka, ko abinci fa ta ƙi ta ci. Mun ma rasa yadda za mu yi da ita.
Ina zuwa, bari in je in same ta.
To haba mana ‘yar uwa, bai halarta ba jituwa, ke da mijin ‘yar uwa sai halin rayuwa. Ba za ya
Wai me yake faruwa ne?
So a cikin zuci ba, ba a sokin cuta ba.
Dama akwai abin da zaki iya ɓoye min a duniyan nan? Gaskiya na yi matuƙar mamaki. Amma ban yi mamaki don kin ɓoye wasu Umma ba. Amma ni na yi mamaki da kika ɓoye min. Ina shaƙuwar da ke tsakaninmu tun muna yarinta har zuwa girmanmu. Ina so da ƙaunar da ke tsakaninmu wanda sai da aure ya zama shamaki a tsakaninmu. Ashe daman akwai ranar da waɗannan abubuwan za su iya gushewa a tsakaninmu?
Anti, kada ki yi tunanin waɗannan abubuwan da kika lissafa duk za su iya gushewa. Illa dai wani abu ne da ke zuwa ba wanda ya fi ƙarfinsa.
To wannan wani abu ne yake damun ki dai su jefa mu cikin irin wannan hali, Mufida?
Ba wani abu ba ne. Tsakanina ne da zuciyata. Ku kwantar da hankalinku.
Kwanciyar hankalina guda ɗaya ne. Sai dai ki tashi mu tafi gidana. Wannan shine kaɗai zai iya kwantar min da hankalina.
Tun da hakkin damu da sai na koma gidanki. In dai hakan zai kwantar miki da hankali shikenan, ba komai. Za mu tafi.
To haba mana ‘yar uwa, bai halarta ba jituwa, ke da mijin ‘yar uwa sai halin rayuwa.
Mun shiga cikin damuwa daga ni har su Umma. Amma yanzu babban matsalar shine ta ƙi ta yi wa kowa bayanin me yake damunta.
Ina ganin ku bi ta a hankali. Wataƙila in kuka lallaɓa ta za ta iya gaya muku. Allah ya ba ta lafiya.
Yanzu dai abin da ya kamata a yi, kai ka je ka same ta kai mata magana, watakila kai za ta iya gaya maka. Don na ga mutuniyar ka ce ai.
Tawan, abin da bata gaya Abba ba, bata gaya Umma ba, ke ma ta ƙi gaya miki. To ni a me zan je ni ta gaya mu? Kin ga wannan dan Allah, kar ma mu ɓata kanmu lokaci.
To shikenan tun da ka ce haka.
Kin ga, ɗauko min jakar laptop ɗina, zan fita.
Mufida!
To haba mana ‘yar uwa,
Na'am.
Je ki ɗauko wa yayanki jakan laptop ɗin shi a ɗaki.
ke da mijin ‘yar uwa sai halin rayuwa.
Kin san me nake so da ke?
Daga yau idan na ce ki mun abu, to ke na sa ki mun. Kin gane? Kada in ƙara cewa yi mun abu, ki kira wata ki ce ta yi mun.
To shikenan, ka yi haƙuri, an yi kuskure.
Lamari mai tsantsani, yau ga ki a sansani, komai a yi zangani, ba zan ki ta fara ba. Allah ya yi jinkiri, sai a yi ta tiri-tiri, ƙarshe.
Abdullahi, wannan ya yi gaskiya, amma ka san me za a yi? Gaskiya 60,000 zan baka.
Allah wai a ƙara mana.
Duk takalma na a shagon nan nake siyan su. 60, 60,000 kawai ni haka zan sayi wannan dan na ga yayi.
Na sani ranka ya daɗe, amma yanayin kasuwa za a duba.
60 zan baka, Abdullahi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum ya Anas. Ya Anas, ban yi zaton ba za ka iya cire ni a cikin haɗarin da na shiga ba.
Wato lamarinki Mufida, ni a gani na kawai yanzu sai dai a yi miki addu'a. Ni na rasa ma abin da zan ce miki. Duk wani abu da zan gaya miki ya ƙare. Sai dai a taya ki da addu'a kawai.
Ina so ka sani ba zan taɓa daina son ka ba. Kuma ban san ya za a in daina son ka ba. Amma don Allah dan Annabi ya Anas, ka amince da wannan buƙatar tawa. Kuma idan har baka amince da soyayyata ba, to na tabbata ba zan ci gaba da rayuwa ba.
Ba zan gaza ba wajen ci gaba da cewa wannan zuciya taki tana zalunta ta. Amma ba zan gaji ba. Zan ci gaba da miki addu'a kawai.
Yaya Anas, ba zan taɓa daina sanar da kai saƙon zuciyata ba. Zan ci gaba da sanar da kai har sai ran da ka amince da wannan buƙata tawa.
Allah ya yi miki.
Ba za ya misaltu ba, so a cikin zuci ba, ba a sokin cuta ba, ko halin zautuwa.
Gaskiya ban taɓa ganin matsala irin wannan ba, ban taɓa ganin irin wannan abubuwa ba. Na ga cin amana da yawa a duniya da mata suke yi, amma ban taɓa ganin irin wannan ba.
To, Mujahid, gaskiya na daɗe ina ganin abubuwa da suke tayar min da hankali, amma ban taɓa karo da abin da ya gigita rayuwata ya sa ni na ɗimauce na ma rasa me nake yi irin wannan abin da na karo da shi wannan karan ba. Uwarsu ɗaya kuma ubansu ɗaya.
Ni ma abin da na gani kenan. Wannan abu ya matuƙar bani mamaki.
Yanzu Mujahid, abin da nake so da kai, me shawararka, me kake ga zan ɓullo wa wannan abu domin a samu mafita?
To abokina, ni dai abin da nake gani mafita guda ɗaya ce. Ka samu matarka, ma'ana yayarta, ka ajiye ta, ka fahimtar da ita, ka sanar da ita duk abin da yake faruwa. Ni ina ganin wannan ita ce mafita.
A'a Mujahid, idan na yi haka akwai gagarumin matsala. Wannan ba zai zama mafita ba. Ka dai taya ni ka ƙara duba ni mun wata hanya wacce za ta zama mafita, amma ba wannan ba.
Abin da ya sa na sanar da kai haka abokina, wannan shine mafita. Sabida dalili shine idan har fa ta gano da kanta, nan fa matsalar take, dan ba za ta taɓa yadda da kai ba a rayuwarta.
Kuma haka ne. To, kuma da ta gano da kan nata, gaskiya gwara a ce ni na gaya mata. Allah ka samu dace.
Amin, amma gaskiya abokina kana cikin wani hali.
Allah ya iya mana. Amin. Wannan duniya, wannan duniya, wannan duniya. Allah ka samu dace.
A'a. Lafiya? Me ya faru?
Gaskiya yau ya kamata a yi ta ta ƙare. Haba, na gaji.
Wani abu ya faru ne?
Malam Anas, barka dai, barka da warhaka.
Barka dai, doctor.
Malam Anas, na kirawo ka ne mu gaisa sannan kuma na jiya mai jiki. Da fatan dai jiki yana samun sauƙi sosai ko?
A mai jiki tana nan alhamdulillah, kuma tana ci gaba da samun sauƙi.
To kamar dai yadda na faɗa maka a baya, a kiyaye duk abin da zai ɓata mata rai. Ko da magana ce, Anas, idan aka tabbatar zai ɓata mata rai, to a yi ƙoƙarin a kiyaye hakan. Matuƙa aka kiyaye hakan, na tabbata to babu wani matsala da zai ƙara tasowa irin wannan.
Ana iya ƙoƙari wajen kiyayewa, kuma dukkan tsarukan da ka ɗora mu a kai su muke bi, dakto.
To madalla, Allah ya ƙara sauƙi Malam Anas, Allah ya bata lafiya.
To na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya bar zumunci. Madalla.
Ka ce za ka yi min bayani me ya faru da Allah, gaya min menene?
Kai, kin sani ta ina kike ba da ni? Matsoraciya ce ke ta gaske.
To ai
Kalli daga shigowa ta duk kin rikici.
Na ga ka shigo ne wani iri, na ga ka saba shigowa kai sallama kuma yau shiru.
To banda abinki, mai gida ba yana shiga gidansa a kowanne yanayi ba? Kawai yau sha'awar in shigo in gwada ki ne don ƙara auna mizanin soyayyar da kike mu.
To yanzu ka auna ko? Hankalinka ya kwanta ko? Shikenan, ni ma kuma yanzu azumin magana nake yi.
A haba da Allah, dan a'a to ai banda abinki aka mun azumin magana ina na sa kaina ni kuwa, dan Allah dan annabi ki haƙuri. Dan Allah. Yawa yawa dan dara dan Allah yawa kamo ta nan kamo ta nan. To matata ta kaina. Gashi dai ke rako ni zan fita. Amma fa ba a kan sa raina zan yi nisa da ke ba.
Yanzu yayi tafiya za ka yi ka bar ni?
Ai shi ne na miki bayani tun tashin farkon cewa ba a ina so zan tafi in baki ba. Amma na miki alƙawari na fita ba zan daɗe ba. Zan zo in ci gaba da kallon kyakkyawan fuskan nan taki.
Gaskiya dai ya kamata.
Domin ita take sa ni nishaɗi a kowane lokaci.
Ya kamata dan ni har na fara misan ɗinka.
Ina son ki matata.
Ina son ka mijina.
Ƙanwar mata ta ce kan suna ta ɗimauce, yayarta tana kwance tausayi bai tasiri ba. To haba mana ‘yar uwa, bai halarta ba jituwa, ke da mijin ‘yar uwa
Mufida.
sai halin rayuwa ba za ya misaltu ba, so a cikin zuci ba.
Mufida.
Na'am anti.
Tunanin me kike haka? Wani irin tunani kike haka? Ya kamata ki rage wa kanki tunani saboda kake haifar miki da wani abu.
Na ji insha Allah zan rage.
To haba mana ‘yar uwa, bai halarta ba jituwa, ke da mijin ‘yar uwa sai halin rayuwa ba za ya misaltu ba, so a cikin zuci ba, ba a sokin cuta ba, ko halin zautuwa. Lamari mai tsantsani yau ga ki a sansani, komai a yi zangani ba zan ki ta faru ba. Allah ya yi jinkiri sai
Mufida. Ashe ba zan iya baki shawara ki yi amfani da shi ba. Jiya muka yi magana da ke, kika ce za ki rage abin da kike yi, amma ga shi yau kamar ba da ke muka yi magana ga baki ɗaya ba.
Anta Asma'u, babu wani abu da yake iya sauƙaƙa min wannan raɗaɗin da ke damuna a cikin zuciyata, illa wannan kukan da nake yi.
Lamarinki akwai rikitarwa a ciki. Amma ya kamata ki gaya min me yake damunki.
Ki haƙuri, ba sai kin ji abin da yake damuna ba. Ni ma a haka na tsinci kaina.
Lamarin nan akwai rikitarwa a ciki. To shikenan.
Ni zan wuce supermarket, zan je in yi siyayya, amma dan Allah ki yi haƙuri ki koma ciki.
Ƙanwar mata ta ce kan suna ta mauce, yayarta tana kwance tausayi bai tasiri ba.
Asama'u, ni na kasa gane menene matsalar Mufida. Muna tunanin aljanin ne? A'a, ni ke ni na ma rasa me zan ce akai.
To gaskiya Umma, ya kamata a kira malamin nan ya yi wa yarinyar nan addu'a.
To da a ce ta faɗa abin da yake damunta, kin ga mun san daga inda za mu fara kenan. To an yi an yi da ita ta faɗi abin da yake faruwa, ta ƙi.
Wallahi Umma, ni ma babu yadda ban yi da ban Mufida ta gaya min wannan maganan ba, amma ta ƙi gaya min.
To ba komai. Zan gaya babanku idan ya dawo, ya je ya samu Malam Zangina ya mai shi bayani.
Ya kamata dai Umma, gaskiya ya kamata a kira shi saboda abun yarinyar nan ƙara ƙaruwa yake yi wallahi.
Watan algafata malam, abin da ya sa na tura aka kira mun kai maganar yarinyar nan ne. Wala algafata malam, abin ya ci tura, rashin lafiyar ya ƙara tsanani mutuƙa gaya. Wannan ya sa na ce bari in sa a kirawo ka.
Abin da dai za a yi yanzu, za a yi addu'a in Allah yadda, kuma za a nemi magunguna a turo yara su kawo, sai a gwada a gani, in Allah da za a samu waraka.
To Allah ya sa. To ai ni gani ne algafata malam, abin kamar taɓin aljani. Na ce to ko ruƙiya za a yi mata.
A fara jarraba wannan ɗin a gani. In Allah ya sa za a samu waraka in Allah yadda sosai.
To godiya nake.
Yawwa.
To babu damuwa.
Yawwa.
To Allah ya sa mu dace.
Zuwa gobe zan turo yaro sai ya kawo saƙon magunguna in Allah yadda.
To yayi, to to Allah ya kai mu gobe.
Yawwa.
Tawan! Tawan! Bismillah. Tawan!
Yayi sanda zuwa.
Yauwa sannu. Ina matar gidan?
Ta fita tunda ta je gida har yanzu bata dawo ba.
Shikenan. Bari in koma, dama ina da uzurin da zan yi.
A'a yayi, tsaya in kawo ma abinci.
Sai da na ci abinci sannan na shigo, ki bar shi kawai.
Dan Allah yaya, ka bani dama, ina son yi wata magana da kai.
Gaskiya wasu mutane suna jira na yanzu. Kuma ina sauri zan je saboda abin da mu tattauna da su yana da muhimmanci. Gaskiya ba zan iya tsayawa wai har sai na yi magana da ke ba. To amma kin ga, faɗi abin da kike so faɗi.
Ƙanwar mata ta ce kan suna ta mauce, yayarta tana kwance tausayi bai tasiri ba.
Yaya, zuciyata ta shiga gagarumin matsala. A kullum ina raba ɗayan biyu, idan har ban samu biyan buƙatata ba, zan iya rasa rayuwata.
Kina bani mamaki Mufida. Ashe ba za ki taimaki kanki, ki taimaki rayuwata, ki kuma ceto ran 'yar uwarki daga halin da take ciki ba? A ina kika taɓa gani ina auren yayaki, uwarku ɗaya, ubanku ɗaya, kuma yayan nan taki ba mutuwa ta ba, tana nan da ranta. A ce kuma yau na dawo na aure ki. A ina kika taɓa ganin an yi wannan rayuwar? Ina so ki gane wani abu. Mu fa musulmai ne, kuma muna gudanar da al'amuranmu ta doron addinin musulunci yadda ya ɗora mu. Kar fa ki manta wannan abin da kike ta yi har yau ɓoye mata ake, saboda idan aka bari ta ji komai zai iya faruwa. Wallahi na yi tunanin akwai gagarumar ƙauna tsakaninki da 'yar uwarki. Sai gashi na samu amsar tambayata ta dalilin wannan abu da kike zuwa min da shi.
Wannan ya nuna min kamar baki damu da rayuwa ko lafiyar 'yar uwarki ba. To ina so ki sani, ki dage, ki yaƙi shaiɗan. Ba komai ba ne yake sa ki wannan abin da kike yi yanzu illa sharrin shaiɗan. Ki zama mai addu'a. Ki cire wannan maganar daga zuciyarki kwata-kwata, kar ma in ƙara jinta. Kin ji ko?
Yaya, da ni na ɗaura wa kaina wannan abu, da tuni na daɗe da cire shi. Na san akwai gagarumar illa a cikinta. Amma da ni na ɗaura wa kaina, da na daɗe da daina furta wannan kalmar. Yaya, babban burina shine kawai in ga na zama matarka.
A'udhu billahi. A'udhu billahi da wannan musiba da take bibiya ta a rayuwa. To kin ga, na fahimci ba za ki ji magana ba, nasiha ba za ta yi aiki a wannan ƙwaƙwalwar taki ba. Amma na san ta yadda zan biyo miki, zan yi maganin ki. Ko kin ƙi, ko kin so, sai kin daina damar rayuwata. Dan ba zan yadda ki damu rayuwarki ki damu tawa ba. Ki tsaya iya taki rayuwar kawai. Na san yadda zan da ki.
Ba za ya misaltu ba, so a cikin zuci ba.
So kike sai kin samun hawan jini? Wallahi baki isa ba. Haba, baki isa ba, ƴar ƙarama da ke wacce ina ganin kamar in bal da ke, amma ki tsaya ki addabi rayuwata. Zan maganin ki.
Lamari mai tsantsani, yau ga ki a sansani, komai a yi zangani, ba zan ki ta faru ba.
Shi ya zo yana gaya min cewa ya ɗauke ta ya kai ta wani gida. Ke kuma tare kuke da ita, ‘yar uwarki ce, ɗakin ku ɗaya. Kina gaya min cewar har ya zo ya aure ki, baki san komai a kai ba.
Ni mace ce mai zafin kishi, musamman ɓangaren abin da nake so.
Don't tell me this.
Me kike so ki ce min akan abin da kika aikata?
Ban tabbatar da cewa ina son ki ba sai yanzu da na ji wannan kalmar ta fito daga bakinki.
Ka san ina da masoyi.
Jiya ka da gidan nan 12, yanzu kuma ka ƙara cewa wani wai fita za ka yi? Ko ka manta cewa ni amarya ce?
Ba zan taɓa yarda da kai da mace ba.
Faɗuwa ce ta zo daidai da zama.
Na kirkiro zance na zo ga ‘yan raka, na kankaro girma na sa cikin jaka, na tattaro yarda duk na mallaka, na bijiro ƙauna na baki turka, soyayya kin bani na wakin saka zuciya, shi ne ya sa duk wuya daɗi ba zan bar ki ba.
Eh, daren jiya. Mai yabba kyauta shi yake takwici. Miji da mata baya ko kusanci. Ka kau da cuta, ka yi min karamci. A rai ka kwanta, kai na baiwa 'yanci. Taron maza in ka fito ciki ba zan gansu ba. Jarumta karkata kai da ban ga tamkar ka ba.
Daren jiya, jiya, jiya.
Eh, daren jiya, jiya, jiya.
Ya za ku nemi ku dinga raina min hankali ne?
Ashe akwai wani ƙudiri da ke cikin zuciyarka har yanzu kenan.
Kunnuwana ba za su taɓa jure rashin jin muryarki ba, balantana har ta kai ga rabuwa.
Mr. Lover Lover.
Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi dare, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishadi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Ni za ka yanka?
Izuwa waƙoƙi.
Ba na yin inkari, sana'a ta akwai tsari. Jama'a mu rage buri da
Ga fina-finan Hausa.
Zuwa yau. Abu Hassan ne da jama'arsa. Ka ce wanda baya kishin ƙasa kenan. Wanda kuma bai ɗauki rayuwar ɗan adam a bakin komai ba.
Gajerun wasannin barkwanci.
Ni ne shugaba ne.
Ba shi kuɗin shi. Ba shi kuɗin shi
Na nawa na ce?
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.